شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Ramadan, Allah mun gode maka da ka ara mana rai muka samu kanmu a wannan yanayi da wannan rana mai albarka a cikin wata mai albarka, 15 ga watan Ramadan. Mun shiga goma ta wuya. Duk wanda ka kalla zaga akwai alamar wuya a jikinsa, imma a idansa, imma a tafiyarsa, imma a maganarsa, wani a aljihunsa. To ya Allah, ka ba mafita, ka cika zuciyarmu da idanuwanmu da aljuhunmu da duk abin da muke da shi da alkhairi da albarka. Allah ka sa mu sami ikon riska wannan wata, mu je ƙarshen sa, ka karɓi ayyukanmu, ka mana gafara, ka mana rahama. Yau 15 ga watan Ramadan, watan tara, bayan shekarar ta 46 bacin 1000, yau 15 ga watan uku, watan March, shekara 2025. Daga cikin irin abubuwan da suka kasance a irin wannan rana mai albarka a shekara ta uku na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wacce dace da 22 ga watan Shubat, wato February kenan, a shekarar miladiya ta 625, ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wacce ita ce tallantal ta rayu har bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ce na Fatima az-Zahra, ta haifi jika na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Hakika Hassan, Annabi sallam ya faɗi falalarsa, ya ce masa sayyid, wato shi sharifi ne kuma ɗan sharifai kuma sayyid ne, shugaba. Sannan ya ce shi da ƙaninsa sayyida shababi ahlil janna, su ne shugaban samarin 'yan aljanna. Kuma wannan bawan Allah Hassan ya mutu shahidan, kashe shi aka yi, ya samu falala kala kala. Annabi sallam yana son sa, ya kasance Annabi sallam idan yana sallah sai ya hau kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan sallam ya sujuda sai ya hau kan bayansa. Annabi sallam baya ɗagawa. Inda ni ne ko kai kine zaka watsar da yaron, ka dire shi a gefe, sannan ka tashi kai sallar. To amma sai bari sai yaron ya gama abin da yake, sannan ya sauka, sannan ya sallah sallallahu alaihi wasallam. To da ya ba wa yaro haƙƙinsa. Yanzu da liman ne ya irin wannan, ta ce haga liman yana bin ta yara, wannan limamin bai san me yake ba. Annabi sallam ya nuna mana cewa idan liman yana sallah yaro ya hau kan bayansa, ya halatta ka jira sai yaron ya sauka, ko da ma mu suna buka, sannan ka ɗaga. Sallam ya yi wannan kuma jama'u ba su inkari ba, wanda su ce wato min babi aikinsa ne, khususiyatu sallallahu alaihi wasallam. Sannan an sallam ya kasance yana tofe jikokinsa, yana tofe su da addu'a ko da maganin ido da kambun baka da mahassada da makiya. To mu ma an koya mana lallai mu samu ƴaƴanmu mu dinga tofe su da addu'a ko da maganin ido da mahassada. A irin wannan rana 15 ga watan Ramadan, 8 ga watan Hijira, wacce ta dace da wato 2 ga watan Januwari shekara ta 630 miladiya, ɓaci an buɗe garin Makka, an sallan ya tura Khalid bin Walid da ya tafi ya ruguza wato gwankin Uzza. Uzza wani gida ne aka same shi, aka alkinta shi a cikin Wadi Nakhla, wajen mai bishiyoyi, bishiyar dabino. Mutanen Qurayshawa da kabilar Mudar da kabilar Kinana suke girmama shi, suke mutunta shi, wato Allah su ce. Khalid bin Walid ya zo a wannan rana 15 ga watan Ramadan ya ruguza gidan. Da ya ruguza ya dawo, ya sallama yake cewa ma za ra'ait? Ra'aita shay'an, kaga wani abu? Yace lam ara shay'an, ya ce ban ga komai ba. Sallam sai umarce shi lallai ya koma, ya sake komawa, wato ba gama aiki ba. Tunda nan akwai wacce ake bautawa, kamar da ne da muke da Tsumburbura a Kano. Tsumburbura aljana ce ko kuma tsohuwar matsafiya ce.
Take kan dutsen Dala, ake kawo mata abinci, ake kawo mata gashe gashe, take rayuwa, take faɗin abin da za ta faɗa. To ita ma wannan kusan irin wannan tafiya ce. Da ya sake dawowa, sai ya ga wata mata baƙa ƙirin, to ba ta wanka, dole ta zama baƙa. Kuma ta yi sun ɗauko ta ‘yar Habasha ce, baƙa ce dama ‘yar Afirka, ta iya tsafi, ta zauna a wajen, ta baza gashinta ko ina ba tajewa, buzu-buzu da ita, ga baƙin fuska, ga baƙar zuciya, ga baƙin halitta, ga gashi buzu-buzu. Tuwalwilu, tana ihu irin waili ya waili, irin kukan nan na bala'i, an ruguza mata wajen bautar. Fa'alajaha bi saifi, Khalid bin ganta kawai zarar takobi ya mata dukan kwabo ɗaya akan ta yi dire a ƙasa. Haka ake dawagit, duk dagutu a jikin wuyansa, malam, a raba kansa da jikinsa. Yadda kiwon yana cewa ya Uzza kufranaki la subhanaki. Eh, ke Uzza, ke ce ake bautawa, to mun kafirce miki. Eh, babu ɗaukaka gare ki, babu matsayarta zuwa gare ki. Inni qad ra'aytu Allah qad ahanaki, saboda na ga Allah ya wulaƙanta ki, bisa ni ma na wulaƙanta ki. Da ku ana ji da ita Uzza, yanzu manya manyan allola da ƙarshe suke bauta mata. Khalid bin Walid da jama'a ke sallam ya bashi labarin abin da ya gani. Asalin ce tilkal Uzza, nace wannan ita ce Uzza. A sallam ko ma ya santa, ta ya san labarin ta tun kafin ya hijira zuwa garin Madina, ya san labarin ta akwai wannan matar, ko kuma wahayi aka yi masa to lallai a tura Khalid, idan an tura a ruguza gidan sannan a kashe matar. Bi ma'ana idan an samu ciwo a yi maganin ciwo daga jijiyarsa, a daddake shi daga jijiyarsa, kada a bar abu ya rayu. A cikin irin wannan rana mai albarka, 15 ga watan Ramadan, aka yi yaƙin Ain Jalut. Yaƙi ne wanda aka yi sojojin Misrawa suka ba da gudunmawa sosai a tarihin addinin Musulunci, suka tare azzahfal magholi at-tatari, suka toshe ko suka tare yadda mamako da ambaliyar sojoji na ƙasar Mongolia at-Tatar, wanda suka ruguza daular China, suka ruguza India, suka ruguza Fasha, ba wanda zai magana, suka shigo ƙasar daular musulmi ta Baghdad, suka kashe musulmi a ƙasar Baghdad, suka wulaƙanta mata, suka ƙona takardunmu, suka jefa takardunmu na ilimai, na hadisai da fiƙihu da fasahanmu, suka sa ta a cikin ruwa. Sai da ruwan Dijila ya zama ya yi tawada, ɗaya kuma ya yi tawada da jinannin mutane, saboda mutane da aka kashe. Wulaƙanci bayan wulaƙanci wannan mutanen Mongolia. Shi sa har yanzu garin ba shi da albarka, ba an sa musu Mongols. Gari ne tsakanin Rasha da China, kawai sahara ce da tsananin sanyi a wajen. Tun da suka musulunci irin wannan cewa aka yi lokacin da Genghis Khan, shi baban wanda ya zo ya ruguza ƙasar Baghdad, irin kisan da ya yi a Asia, sai da adadin mutanen duniya ya ragu, duniya ma speed ɗinta ya ragu saboda an rage nauyin mutane a duniya, irin kisan da ya yi. Shi ne lokacin da ya mutu, to da zaluncinsa aka bi shi da dawakansa da kuma arzikinsa da gwalagwalansa da abin da ya mallaka, suka tafi inda za a binne shi. Aka ware sojoji na musamman, su za su binne shi, kuma su kaɗai suka san wajen. Suka je suka haƙa rami, suka sanya gwalagwalansa da dukiyarsa suka binne shi. To akwai kuma jama'u na biyu, su za su taro su, kun kashe shi? Suka ce i. Sai suka kashe wanda suka binne shi. Kun binne shi? Suka ce i. Aka kashe su. Kun ga sun kashe wanda suka san inda yake. Su ma na biyun da suka kashe wanda suka binne, sai suka to aka samu jama'u na uku, kun kashe wa'anda suka kashe suka binne shi? Suka ce i. Su ma aka kashe su. Sai yanzu ake taba ba shin a ina ma aka binne shi. To shine yake da ra'ayin ya ƙwace duniya, mallake duniya gaba ki ɗaya. Holako ɗansa shine wanda ya zo ya yi ɓannar da ya mana, alaihi ma yastahiq min Allah. Saboda haka abin da nake so na faɗa a nan, a irin wannan rana sojojin Misra suka tare wannan mamakon ruwa na mayaka na Mongolia, sun shiga ƙasar Sham, sun yi ɓannar da suka yi ƙasar Dimashq. Me ya rage musu? Ƙasar Misra. Allah ya ba da daula ta Mamalik bayan Allah wanda suka riƙe Allah a lokacin. Dama duk wanda riƙe Allah, Allah zai riƙe shi, Allah zai kare shi. Allah kare mu. Saboda haka suka tare wajen nan, suka killace su. Shine yaƙin da ya shahara suna wa Islama, wa zai taimaki addinin Allah, wa ya taimaki musulunci a lokacin da wayannan tawagit, muggan mutane, suke so su lalata musulunci. A irin wannan rana 15 ga watan Ramadan a shekara ta 362 da hijirar ma'aikin sallam, al-Khalifa al-Fatimi al-Mu'iz da dinillah ya zauna akan kujerarsa ta mulki bacin ya gina gidansa na zinariya. Za ku ji ana faɗa wasu ƙasashen Larabawa yana da banɗakin zinariya, mota an mata ado da zinariya, agogonsa na zinari, takalminsa na zinari, rigarsa ma akwai. To wannan shi gidan ma yayi na zinari, kuma zinarin nan ba na babansa ba ne, ba gado ya ba, na talakawa ne ya ɗauka. To haka idan ma ne suka yi sai sun samu asali. Al-Fatimi, ko san abin da daular Fadimiya ta yi na bidiyoyi na ɓata musulunci. Suka yi da'awar su dangin na Aisha ne, bacin ba su da alaka da Nana Fatima, afwan, ba su da alaka da ita. Yayi gado na mulki na zinari, kuma zinari na khalis, tsabar zinariya aka zuba akan wannan abu. Sannan ya kasance idan ya fito yana da tsari, zai ga mutane, ba talaka yake gani ba. Farko zai ga ashraf, waɗanda suke dangana kansu zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sharifai, in ya gansu sai su koma gefe. Sai kuma auliya, sai waliyai wanda yana tsoron bakin su da addu'a su, sai a matso da su. To kai aka saka su waliyai ne, wallahu alam. Shi wali ai baya bayyana kansa, Allah ne ke bayyana shi. To amma dai suna matso da waliyai ya gaisa da su. Sannan sai wujaha, manyan gari, su ma a gaisa da su. Amma ba a lissafa mana an ce akwai fuqara ba, masakin, babu su, babu miskinai, ba sauran mutanen gari. To irin wannan rana ya kafa wannan ƙasa tasa ya zauna. A irin wannan rana ta 15 ga watan Ramadan a shekara ta 138, wanda ya dace da 20 ga watan Fabrairu Subat 756 miladiya, Abdurrahman Dakhil, wanda shine Saqr Quraish, a lokacin ya tsallake ruwa da ƙasar Maghrib ya shiga ƙasar Andalus. Ya shiga wannan ƙasa wanda da niyyar yaɗa musulunci da faɗaɗa daular musulunci, wanda ya assasa daulatan islamiyyatan qawiyya, wata daula ta musulunci mai ƙarfi, wanda wannan daula daula ce ta Umawiyya, wanda ta ƙare a Dimashq, ta ci gaba kuma a ƙasar Andalus. Har garin ya kai inda ya kai, ya kai daraja inda ya kai daraja, aka samu ɗaukakuwa da cin nasara, inda za ku ga Abul Baqa da yake cewa bil amsi kanu mulukan fi manazilihi. Wa'annan Laraba ne suka ce ƙasar Andalus sun kasance da sarakuna a gidajensu. Wal yawma hum fi biladil kufri ubdanu. Da aka ruguza su suka manta da Allah, Allah ya manta da su, suka wulaƙanta addini, Allah ya wulaƙanta su, da ya kasance sun zama baki da bayi a garuruwan da ke ba garinsu ba. Falau tarahum hayara la dalila lahum, ya ce in za ka gansu, za ka gansu hayara, a ɗimauce, ba su da wanda zai nuna musu hanyar tafiya. Alaihim min thiyabi dhulli alwan, ya ce in ka gansu za ka ga su wannan Larabawan wanda da iyayensu sun mallake ƙasa, su suke ji da gari, amma a jikinsu akwai tufafi kala kala na wulaƙanci, saboda sun wulaƙanta kansu, sun wulaƙanta addinin Allah. Walau ra'aita bukahum inda bai'ihim, da za ka zo ka ga da suke kuka za a sayar da su. Abin takeici, 'ya'yan Larabawa musulmi wanda suka yi shekara wajen fiye da 600 a wajen nan cikin ni'ima da abinci da wadata da jin daɗi, sai ga yanzu ana sai da ‘yar wannan, ana sai da baban, ana sai da babar, wulaƙanci kan wulaƙanci. Wake sayarwa? Bature, baturen Portugal, baturen Spanish da Faransa. Yace sai ka gansu, da za ka ga yadda suke kuka a lokacin, la halaka al'amru wastahwatka ahzan. Yace a lokacin da bakin ciki ya kama ka, da kuma duk inda wata damuwa take da ta faɗa kanka saboda abin tausayawa. Yace ya rabba ummi tiflin hila bainahuma, ya ce mamakin uwar da aka raba ta da ɗanta. Uwa ce da ɗa tana shayarwa, ko ta taso ta ɗan tasa kaɗan, sai a raba uwar da ‘yar. Duk kuɗi ne, ko musulma ce. Wulaƙanci kan wulaƙanci. Kama tufarriqu arwahun wa abdanu, ya ce kamar da ake raba jiki da rayuka, yadda za ga rai ya tafi, ya fita, ya bugun ga jiki, haka ake raba uwa da ɗanta. Kalli misalin da mutumin ne ba ka san ran ba zai dawo ba. Haka yar in an ɗauke ta, sai a kai ta Faransa, sai a kai ta Ingila, sai a kai ta Germany, ita kuma a batta a nan. Yaushe su haɗu? Har abada, har abada. Ta rayu cikin bakin ciki, ta so cikin bakin ciki. Mai sallah amma ita ba ta sallah, mai kanta Alqur'ani da Larabci ta ɗauki wani yaren daban, ba ta ma sanin Qur'ani. Duk wani ya jawo laifin iyaye, aikin iyaye magabata da suka yi. Wa tiflatun ma ra'at ash-shamsu iz bazaghat, ya ce da yarinyar da ba taba ganin rana ba, saboda kullun cikin nema take, cikin kusur, Manya-manyan fadoji malam, fada mai siffa kaza, ni gadin wajen bishiyoyi masu kaza da kayan fure mai kaza, kullum anan take shaƙatawa da yan bayi barori suna fifita, ina mata fifita. Ba taɓa ganin rana ba. Ko yake cewa tiflatun mithlu husni shamsi iz bazaqat, yace wata yarinya za ganta kamar kyawun rana in ta fito. Yace ka annaha hiya yaqutun wa murjan, yace kamar yaqutu ce da murjani saboda kyawun da yake kyalli in ta fito. Yaquduha al-ilju lil makruhi mukrihatan, sai wani mugu mai son wasan kisa da kashe mutane da cin dugo mutane shine ke janta da ƙarfi da yaji don ya sa ta yi abin da Allah baya so, ita ma ba ta so, a bisa aikin albashi. Yace wal ainu bakiyatun, idanu suna zubar da hawaye, wal qalbu hayranu, zuciya ta rasa yadda za ta yi saboda irin wannan musiba. Limithli hadha yadubu al qalbu min kamidin, yace saboda irin wannan bakin ciki, labari ne ban takeici, za ga zukata suna zazzamewa, suna sulaɓewa saboda bakin ciki. Yace amma zuciya waye za ta zame da sulaɓe ta narke? In kana fil qalbi imanun ko ihsasun wa imanu, in kasance a zuciya akwai ihsas, feeling, ji, tausayawa, kuma akwai imani. Amma wani wanda bai damu ba, ruwansa da tausaya, ba ruwansa ma da ya faru ga ƙasar ƴan uwanmu musulmi an kakkashe su. Ɗan ƙaramin misali, abin da ake a Gaza ko abin da ake a Jos, wani sa'in kaji an kashe mutanen mu, shi bai damu ba, ai can ne. To wannan zuciya ba imani ya Allah ƙara mana imani. Har yanzu muna cikin ayan nan ta 19 kenan, malam zai sake karanta mana ita, sannan mu ƙara shi abin da za mu ƙara shi a yau dai za mu tsallake insha Allah. Wanda ya ce magana auren nan ya ishe shi, to daman haka abin yake. Wani so yake ma a sake shi. Wani bawan Allah, Allah ji kansa, ɗan uwanmu ne ya aure, matarsa ɗaya. Ana nan ana nan kawai sai ce zai ƙara amarya. Aka ce lafiya? Yake lafiya. Sai je ƙaro ta. Bayan kwana 2 sai aka ce ya zaman naku ne? To wallahi shi sakata ma zai. Ya ce yawan gidan ma da za a raba ta gida biyu sun masa yawa yadda zai. Allah ji kansa. To kaga wanda yace uwar gidan mata masa yawa, to shi zai ƙara amarya. Allah ya gyara mana gidajenmu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Har yanzu muna cikin bayani a cikin wannan aya, ina jin mun kwana 2 kenan ko uku. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, lallai mutum ya zauna da iyalansa cikin ma'rufi, cikin mutuntawa, cikin sauke haƙƙi. Daga cikin irin misalan da aka kawo, an kawo misalai guda 11 na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yadda ke zama da iyalansa. Ya buga mana misalin yadda ake zama da iyali, zama mai kyau. Duk wanda bai ɗauka ba, bai kwaikwaya ba, shi ya ga dama. Ko duk mutumin da ya ɗauka ya jarraba zai ga alheri tasirin wannan a cikin zamantakewarsa da matarsa. Mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, in ma har da halin koyangi da ƙwarƙwarori, zai ga wallahi ba shi da matsala saboda ya ɗauki irin tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin irin misalan da aka kawo, sallam ya kasance yana kasa kunne ya ji labari daga wajen matarsa Nana Aisha, ga ta ƴar ƙarama mai ƙaramin shekaru, amma ta ba shi labarin Abu Zar da Ummu Zar. Mateku ne guda 11 suka yi alƙawari kowanne zai faɗi abin da ya sani game da mijinsa. Gaskiya ba ƙarya ba ɓoye. Kowace ta faɗa, da aka zo ta 11 ita ce Ummu Zar. Ta faɗa abin ta faɗa.
To mun gama karanta bayanan abin da suka yi jiya, muka fara ɗaukar fa'idoji daga cikin wannan hadisi. Mun ɗauki guda uku, za mu ɗora akan na huɗu. A cikin wannan fa'ida za mu yi ɗaukar cewa fihi zikrul mar'ati ihsan zawjiha. Ya halatta abin da ake so mace ta dinga faɗin alherin mijinta, ta faɗi alherin mijinta, in ma a gabansa: mijina, bani da irinka, kamun komai, kamun riga, kamun wando, kamun hula. Ta gaya masa kuma da kyakkyawar zuciya. In ta yi da munafunci, abu ma zai fito fili. Ya masa da kyakkyawar zuciya, ko da yana gazawa, ko da ya kamata ya kawo kwano guda na abinci, sai ya kawo rabin kwano, ta yi shi ce wannan kwano, kwano 10, Allah ya masa albarka, gashi rabin kwano ya kawo. Tana buƙatar ₦10,000, sai ba da 2,000, ya ce kai, wannan kuɗin ya albarka, da ya ma nan iya kwasar su saboda yawan su. Ta zuga shi, ta faɗi alherinsa. Daga ciki akwai fihi ikramu ar-rajul nisa'i bi huduri darratihim. Ya halatta miji ya karrama ɗaya daga cikin matekunsa a gaban shauran matekun, in ma ta hanyar aiki ko abu wani abu zai faɗa, ya ce wance kin mun kirki, amma ga abin da ya shafe ta, wacce ta yi kirki ta tura wa ya kumbota ko ya gwalgwal ita da atamfa, sauran ba su yi ba. Ɗaya daga cikin matekunka ta yi kayan sallah, ta ce a kawai wannan surkar, sai ka faɗa tsakaninsu. Wannan ba wai fifita ta kai ba. Ko kuma kai mata aiki, ta yi abin alheri, wancan zan kai ki umara saboda kin yi kaza, duk suna ji. Wannan zai sa shauran su ma su dinga kokawa sai sun kyautata maka. A zo a rasa wa zai tare ka, wanne ya kama kafa, wanne ya kama hannu, wanne ya kama kai. Ka zama sarki, sai dai babu sarauta. Kuma wannan ya fi daɗi babu sarauta, bal ta ce za a tuɓe ka. Allah shirye mu. Ni da ma sai dana sarautar maka. Allah ya gyara mana. Abu na shida, wa fihi jawaz tahadduth ar-rajul ma'a zawjati. To lallai ana so wato miji zai iya, ya halatta miji magana da matarsa fi ghairi nawbatiha. Mutum na da matarsa biyu ko mata uku, mata huɗu, to ko ce akwai ranar. Shari'a ta ce lallai in kwana 2 za su yi kwana biyu biyu, kaga sai bayan kwana 8 zaka dawo wajen ɗaya kenan, ko kwana ɗaya ɗaya. To ya halatta miji ya je magana da wata matar da ba daranta ba ne. A salam ya kasance in ya shigo ina dawafi ɗakunan matekunsa, sannan ya sake dawowa ɗakin da daranta ne, sallallahu alaihi wasallam. Ya ji ke wance ba daranki ba ne, amma ya kike, me yake damun ki, me kike so? Da faranta mata da ilma ta faranta masa rai, sannan za ta iya bashi wani abu na alawa ko wani abu mai daɗi, ya mata addu'a, ya fito ya shiga ɗakin ɗayar. Ita ɗayan da yake daranta ne ba ta kishi a kai ba, ita ma ta yi tanadi ta bashi wani abu. Bantana a ce miji ya shiga ɗakin da ba daranta ba ne, ya yi zalunci, bai adalci ba. Wannan duk ba kyautatawa. Abu na bakwai, wa fi hadith an al-umam al-khaliya wa darb al-amthali bihim i'tibaran. Ya halatta abu ga misalai da al'ummar da suka shige, kamar labarin da da na yanzu, in ya halatta labarin akwai shi na da da yanzu. Amma al'ummar da suka rayu suka ba da misali mai kyau, rayuwar ta zama wa'azi, ya halatta. Akwai kisoshi a cikin Alfu Laila wa Laila, labarin da da na yanzu, miji da mata, za ga mace mai fasaha, akwai shayakin mataye, Kalila da Kalilatu, duk suna nan. A ɗauki na fasahar mai amfanin, a ɗauka amfani da shi, babu laifi. Yasa musulunci da ya zo bai yaƙi al'adu ba, sai al'adun suka karo da addini. Al'ada ta karo da addini, a watsar da ita, amma wacce ta taimaka wa addini aka tafi tafi daban-daban, to babu laifi mutum ya ɗauka. Abu na takwas, jawazul inbisat bi dhikri turuq al akhyar. Yace ba laifi mutum a bashi hanyoyin mutane magabata na ƙwarai, ya ji labarin su, sannan in ya ji labarin ya murmushi ko ya ji daɗi. Wani ya matarsa kaza, ko mata wani ta masa kaza, ya ji daɗi. Kamar labarai ko tatsuniya, babu laifi. Musafabatin nawadir tanshiqan lin nufus, dan a bawa zuciya nishaɗi. Wato ba kullum ka dinga sauke Qur'ani ba, ba kullum zuwa da ayoyi da hadisai da fiqh ba, kullum ba abin da ka sani sai wannan. A'a, sallama ce sa'atan fasaha. Wani sahabi ce ya Rasulullah, ya je samu sayyidina Abubakar, ya ce ya Abubakar, ya ce ni ba munafiki ne. A ce munafanci kai? Ce na kasance wajen Allah sallallahu muna zaune yana mana wa'azi, muna zubar da hawaye, muna ji kamar in ya ce aljanna ga aljanna, in ya ce wuta ga wuta, imani sosai. Amma muna barin sa sai mu koma wajen iyalanmu da matekunmu da iyayenmu, ta wasa da su ana raha. A ce to haka kake ji? Ce ni ma munafikin ne. Haka mata a ce yadda muke ji a gaban annabi haka za mu je wajen iyalanmu, ba wasa, sai ayoyi, sai zubar da hadisai, sai hawaye.
Ya to mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bashi labari. Ma sallama yake musu, ya ce da a ce ha kuke yadda kuke a wajena kuke a wajen iyalanku, la safahatkumul mala'ika, da mala'iku sun gaisa da ku. Ba ku da bambanci da mala'iku. Mala'ika bai da mata, bai da sha'awa, bai da son zuciya, baya ci, baya sha, kawai zikiri, ambatan Allah ma. Jikin dama an halicce shi dan ya bauta wa Allah. Yace sa'atan fasa, ya ce imani sa'atan fasa. Kafin sun kasance, ya ce ya akhi, ya wane, zo ta'al nu'min sa'a, yumin imani sa'a ɗaya. Ya karanta ayar Qur'ani ya masa bayani, ya karanta masa hadisin ma'aikin sallam ya masa bayani, sannan kuma a shiga harkar rayuwa ta duniya. To amma duk abin da ya sa maka farin ciki a rai babu laifi. Jokes kada ya yawa, funny abubuwa, drama ta wasan koko na ban dariya kada ya yawa, amma ba laifi kai, ba haram ba ne, mubah ne. Irin yadda ake makarantar Jato na Amurkawa ne ko wani tun da ake yin ko na Ingila ɗin nan, Mr. Brown English menene, koyon turanci na ko ɗan Indiya, ɗan Afirka, ɗan ina ne, suna calikanci turancin abin dariya. To ai dariya wannan babu laifi, kada yawa, kada yawa, kada mutum ya zama shi ma shashatau, kawai ka ba mutane dariya. Duk kai abokai ne, sa'o'i ne, tare ko su har ko girma, amma kai ka zama kullum kai ne ya ba su dariya, wannan ba kima, ba mutunci a ciki, ba haram ba ne, amma kada yawa. Abu na tara, fi haddun nisa ala alwafa'i li bu'ulatihim. Lallai wannan hadisi ya nuna mana mata ana so su yi wafa, ta cika amana na mazajensu, su riƙe musu darajarsu, su riƙe musu matsayinsu da sharafinsu. Sannan wa qasr tarafi alaihim, lallai mata su dinga kame gannansu akan mazajen wasu, sai dai akan mazajen. In sun fita waje su rage idan, su kakkame shi, su yi masa saki. Ina su buɗe idan su akan mijinsu kawai, sai su dar su buɗe shi. In sun fita bakin titi su mammatse shi. Ki ga wani ma baki gane shi ba, wani ce, ah, ɗazu na ga iyalinka ne mata sallama bata amsa ba. Eh, ce haka ake so a yi, akan me ya ce maka sallama? Mata ka ce? Wala na ga wance kamar bata gane ni ba, eh, kar ta gane ka ba, a so ta gane ka da. Allah ji kan malam, akwai abokinsa Sheikh Zabar, Allah ji kansa gabaki ɗaya. In ya buga masa waya yana so masa magana, sai matar ta ɗauka, alo, wane ne? Daga ina kake so? Ne daga ina ka zo? Bai ta muryar maza ko babu tsari, yadda ma baka gane mace bace ko ba kai sha'awa ba. Kaga in ka buga sau ɗaya baka sake buga na biyu. To haka ake so. Amma kawai baka nan, matarka baka yi mata tarbiya ba, tana maƙe murya, tana magana da mutumin da ya zo bayan soro, abu ya lalace. Da zan gwada muku misali, sai tana ina azumi, amma irin wani sautin bai halatta matarka ta yi ba. Inda za ta baje muryarta, ta baje jikinta da idanunta gare ka kai kadai. Ka san matan mu da gyara? To matan su kai, kada wani ce matan su da gyara, Allah ya gyara mana gaba ki ɗaya. Sannan wa shukru la jamilihinna, su dinga godewa abin kirkin da suka yi, da kyawun da suka yi, da kyautar da suka yi. Muke Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode. Amma mata ka aje mata kamar dole, daman dole ne, amma ko ta tuna maka dole ne? Ba sai ta tuna maka cewa wannan abin dole ba ne, ka san dole ne dama. To amma ta nuna maka mun gode, ka yi alheri, ka kyauta, haka ake son mai gida, ka burge mu, wani gidan babu, ba sa yi, amma kai ka yi mana. Ka dinga dan alherinka. Abu na 10, wasul mar'ati zawjaha bima ta'rifuhu min husnin wasu. Ba laifi mace ta faɗi abin da ta sani game da mijinta mai kyau ko mara kyau, amma ba inda za a tallata shi ba, a kai shi kasuwa kamar yin social media da sai mijinta ga yadda yake. Akwai wanda za ga su miji da mata suna ɗaukan hoto, wannan abin ba tarbiyya ce. Ya za ka taɓa matarka a gaban wannan mutane suna gani, ko ta zurai wanda ba su da aure suna gani? Wani mai aure yana da matar ta fita ka sai ya je wajen matarsa, shi wanda ba da ita fa. Haka wannan musiba ce, tallata lalata yara, lalata yara. Kuma ya halatta faɗi laifinka in ba tallan halaye ake ba. Sannan ya halatta yi mubalaga, ta isa matuƙa wajen bayani. Ke ya mijin ke ne, ta wasafta ka sai isa matuƙa yadda Ummu Zar ta yaba mijin, ta nuna mutum ne mai arziki, babarsa mai arziki, ɗansa mai arziki, ko gidansa arziki, wadata. Abu na 12, fi tafsiri aw fi tafsiru ma yujmiluhu al-mukhbir min al-khabar. Wato ya halatta ai tafsirin abin da a fassara abin da mai ba da labari ya shi a dunkule, sai a fassara shi, a faɗaɗa shi don a gane ta hanyar yin tambaya, au kuma kawai a fara fassara magana kai tsaye.
Ka ce kaza, to kaza kaza kaza, abin da ake nufi shi kenan, ya halatta ai wannan. Abu na 14, inna dhikrul mar'i bima fihi min al-aib jaiz. A faɗi mutum, a faɗi laifinsa ya halatta, musamman lokacin aure, musamman bayani wajen amana da wasiya da sauke haƙƙin mutane. Waye shaida, wani shaida, ya halin sa yake, ya dace ya zama mai shaida, mutum ne mai gaskiya, a bincika a gani, a faɗi aibinsa. Amma idan ana so a kauce wa mutane su kauce faɗa irin wannan laifin, to lallai a faɗi laifi kaza don a kauce masa. Ko mutumin in ya zo kusa da kai sai ya sace wayarka, in ya zo kusa da kai ya lalabe ka, to sai da Allah wayarka ta yi shahada, sai dai wata. Ko mun da kuka zo masallaci da shi ko gaisa ya ga takalminka, to me za ka yi? Kana ganin sa a hanyar masallaci sai kai baya, ka ce alwarka ta kare. Ko a sau kuna haɗuwa a sau sai kai baya, ya aka yi aka yi, a ba kuma zan dawo. An gaya maka halinsa dan ka guje masa. To amma kamata ya kuma a dawo da shi a masa bayani abin da yake ba kyau da Allah wani ka bari, kai tsoron Allah, abu ne mai kyau. Abu na 14, fi taqwiyatun liman kariha nikaha man kana laha zawj. Yace akwai ƙarfafa zuciya ga mutumin da ya samu baya so ya auri matar da ta taɓa aure. Matar da ta taɓa aure ta san alherin mijinta na farko, ta san kayan laifin da ya mata, ta san mutunci, ta san bakan leda da yake so mata kullum da tsire ko jar kazan nan. Sai shaɗan ya shiga tsakani sai aka raba. Sai ta auri mutumin da ba bakan leda ba farin leda. Eh, haka Allah yake. Dare tana jira ta ga bakan leda, sai ta ga babu komai. Gobe babu komai, ba jan leda ba baka. Ka ta dinga tana tsohon mijinta na ka da ma mijin wane. To mutane da ba sa son su auri mace irin wannan, to za ta yi musu gori. Mijina har aikin hajji kai ne da umara, kai kuma ba ka kasa kai ne ko da Abuja. Kuma ya kasa kai ta. Gaskiya ce ba gaskiya ba? Saboda za mu ga yadda Ummu Zar ta yi. Ummu Zar ce mijinta sai hango wata fata, wata mata, wata jariya da 'ya'yanta guda biyu wanda suke wasa da kirjinta, bi ma'ana yarinya ce. Sai ya sake ni ya aure ta, ni ma sai na aure wani. Ta auri mayaki jarumi mai kyan fuska mai kyan jiki. In je samo ganima sai ya bata duk abin da ya samu, ce ɗibi da kanki. Sai ce amma wallahi abin da yake bata mafi girma bai kai akushi mafi karanci daga cikin abin da Abu Zar yake bata. Duk da abin da yake bata mijin, sabon mijin, amma tana tuna abin da mijinta na farko ke farawa yafi. To wani tabbas zai ji ba daɗi. Mijina da ya rasu, Allah sarki, mijina yana aljanna, wato kai kuma yanzu baka san inda kake ba, wata zaka shiga ko aljanna. Musamman ka a sallah ta zo baka so mata irin atamfan nan, na ga wata atamfa 350,000, ce ina da lahi da wata 20,000 fa, ina jin 20,000, 30,000. Kuma su sa mu sa mu fito ɗaya, ba bambanci. Su mutane mu mutane. Ban sani ko mutum ya sa za a ce shi ba mutum ba ne, ya fi mutum daraja. Haka wani yadi shi ma na maza na gashi 500, miliyan 1, ya ce inna lillahi. Allah ya gyara mana ƙasar nan. Abu na 15, fi annal hubba yasturu al-isa. Soyayya tana toshe mugun halin mutum ko muguntar da ya maka ko ɓacin rai. In dai kana son mutum ya maka laifi ba gani. Suka ce so hana ganin laifi, Larabawa haka suka faɗa. Aka ce amarya ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida. Ana gajiya da ita, in ta kashe ba ɗan masu gida ma ko ɗan almaji ta kashe, mijin shine farko wanda zai ce tafi gidan. Amma so sai ta abin da take so. Abu na 16, fihi jawazu wasfin nisa'i wa mahasinihinna lirrajul. To wannan yana ɗan ishu kaɗan. Ya halatta namiji a bashi labarin kyawun wata mata wacce bai santa ba, amma da shaɗai guda biyu. A ba mutum labarin wata mata ya kasance bai santa ba, kuma sannan ba a faɗi siffofinta na fitina ba wanda sa hankalinsa ya tashi. To don haka wannan an faɗa bai santa ba, amma idan ka san mace aka maka bayani, wannan haram, musamman aka faɗi siffofi na jikinta wanda yake bai dace ka sani ba, in ka sani akwai fitina.
Wanda bai halatta wani sani sai mijinta. To haka wannan akwai fitina, bai halatta mutum a bashi labari ba. Amma in magana ce kawai a ce wata mata an yi ta a zamani kaza mai tsananin kyau, shikenan, duk garin babu irin ta, shikenan, ya ji ya wuce. Ban a baka labari ka je ina layin sai ina gidan su, to labarin ya wuce. Abu na 17, wa fihi anna tashbiha, kamanta abu, la yastalzamu musawa al mushabbah bil mushabbah. Idan aka ce wani ya kama da wani, ba dole ba ne a ce in ka zo sai ka tadda wannan dan wani dan dole ya kama da wani. Ta yi a wani abu ya kama da shi. A sallam da yake gaya na Aisha, ya ce kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar. Bacin ta gama a ƙarshe ya ce na kasance ni gare ki kaman Abu Zar ne ga Ummu Zar, yadda Abu Zar ya kyautata matar, ya bata kuma ya bata kuma cikin nima da wadata. To amma me ake nufi a nan? Ana nufin wajen ulfa da muwadda, wajen kulawa da tareraya. Amma daga baya ya sake ta. Sallam bai sake na Aisha. To haka idan aka ce ya kamanta kansa da Abu Zar, ba ana nufin cewa kamanceceniya a komai ba ne gaba gida, a wasu abubuwa ne wanda suka dace na mu'amala ya da kuma. Sallam ya kasance yana kaddamawa iyalansa abubuwa, shi ya haƙura, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kinaya game da saki ba ta afkar da saki har sai mutum ya niyya. Kinaya da saki, idan mutum ya kinaya, kamar lafazin kinaya na saki, tafi gidanku, ya sallame ta, ya sahile mata. Su a wajen Katsinawa ya sahile mata saki. To amma hakikanin gaskiya sahilewa ba saki ba ne, har sai mutum ya yi niyya. Ya ce wannan lafazin da kake nufi da shi, ya ce kaza, shikenan sai a tabbatar masa. Ta tafi gidansu, kamar yadda kake tafi gidansu, fassara mata tafi gidansu, me za ta yi? Na nufi kawai aure ya kare, to shikenan an ji ya fasa. Ya ce a'a, ta yi ta huta, in ta huta ta yi marmari sai ta dawo, haka ba saki ba ne. Wasu mata ko suna buƙatar irin wannan. Wasu kuma in ka kai su sai a tuna musu tunani, a canza musu tunani, wata kawo maka bala'i a gida wanda tana zuwa ran zaka ba ta takarda ta sake koma. To gwara ma baka bar ta je ba. Tana zuwa ta tuntube da tsohon saurayinta, ya aiko mata da kaza, jar kazan ne ko yalwan ne, kai kuma ba ka kawowa. Tana da ta kunna maka rigima ta sama da ƙasa, ka jawo shi ka sake ta, yake nan dama shi take so ka koma. Don ka gane kada ka yi. Ce yanzu aka fara da ni da ke ha aljanna. Abu na 19, jawazu ta'assi bi ahli al-fadl. Ya halatta mutum ya kwaikwayi mutane masu falala, masu alkhairi. Daga ko ina, inda sa da alkhairi ya halatta, in falala ce ya halatta. Bi ma'ana ya halatta mutum ya ɗauki al'adu da ma'amaloli na zamantakewa da dukkan mutanen duniya, in har babu sabon Allah ko mai cikawar da addini. Inda za a kyauta matarka bai saba wa addini ba, babu sabon Allah, to ya halatta. Wannan shine ƙarshen wannan abubuwa da muka karanta na fa'ida wanda Hafiz bin Hajar ya kawo bacin wannan hadisi. Faɗin sa wa ashiruhunna bil ma'ruf, wannan wasicin daga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mazaje lallai a kyautatawa mateku. Ibn Kathir yake faɗa a cikin tafsirinsa, wa ashiruhunna bil ma'ruf ay tayyibu aqwalakum lahunna. Mutum ya tsarkake bakinsa wajen matekunsa, kada bakin mutum zagi, la'antacciya, tsinanniya, kunduma ashar. Mata ta fi ƙarfin ka mata wannan. Baka auro ta don ka dinga tsine mata ba, kana zazzaginta, ta fi ƙarfi. Ka iya tsaftace bakinka wajen yi mata magana. Wa hassinu af'alakum, ku kyautata ayyukanku a gaban su. Kai aiki mai kyau. Sai da ta ganka a bakin titin nan kana wani kwambo, baka son guga rigar ta goge ko guga wandan, hular ka kafa ta, baka iya zama ƙasa sai an ɗage rigar a haka duk gwaninta, sai kuma ka zo kawai sai ka cire riga ka watsar, ka cire wando. Alama makaraci ne kake. Ka maintain ɗin wannan slope ɗinka, hali mai kyau wacce ka ja hankalinta cewa wannan mijin ya cika A class ne. Ka san mazajen classes ne, akwai A class, akwai B class, akwai C class. To kai in aji kake ko E, abin sai a yadda Allah ya ko ya san class ɗinsa ba ne shiru. Mutum ya kyautata halayyarsa iyalansa. Wa hay'atikum, da tufafinka. Akan me za a je daurin aure ka sa babbar riga, ka sa malam malam, ka fesa turare, in ka zauna a gida kuma ka sa wata ishara shekarar ta 20 duk ta kokoje?
Wai zaman gida ake. Duk kana wari. Kai sa turare a gaban matarka malam. Kwalliya, ka sa babbar riga, ka zauna akan tabarma in babu kujera, inda kujera hau kan kujera ko kan gadonta ka kashin gida. Kai ne sarki, ka ji daɗi ka mata kwalliya. Yanzu mazaje nawa suke yin kwalliya? To rayuwa ce, wanda ce malam rayuwa ce, in ka tafi da sassafe ka yi ado ka fita, ka dawo ka gaji, rigar mata ishe ka, dole ka cire riga. To shi aka zauna minti 5 da rigar da ka fita da ita. To amma da dan weekend dai ka mata kwalliya, ka mata ado, abu ne mai kyau. Malam ce bi hasabi qudratikum, daidai gwargwadon yadda za ku iya, daidai aljihunka kai mata kwalliya. Kama tuhibbu zalika minha, kamar da kai ma kake so ta maka wannan, ta gyara harshenta gare ka. Sunanka Muhammad, kai Muhammad, ka makara baka da wuri ba. Ba ma mai gida, ba ma yaya, ba ma darling da ake faɗa nan. Muhammad kai kai tsaye, ko Abubakar ko Isa. Subhanallah. Ta gyara harshenta gare ka, ta gyara ayyukanta. In ka zo zance sai ta ɗauki minti 30 kan ta fito, wai kwalliya take, wai wanka take, wai shafe-shafe ake dan kai. Abun buɗe maka wani turare malam na tashin hankali. Ka zo a ruɗa ka, a ruɗu. A gida kuma sai a zo maka da zani a ƙirji, ga kwano an cito da kanzo-kanzo, ga tukunya dobaka, ga ƙudaje da sauraye da akuyoyi sun shigo gidan. An ka shigo sai ka fita, ka ce nan ba gidanmu ba ne. Yadda take maka nan a gida take burge ka, haka ake so ta kasance a gidanka. Ta yi kwalliya, ta sa ɗan aure, ɗan sarƙa a kunne da ɗan kunne da awarwaro. In kai magana ta yi maka cas. Wallahi mana. Kamar sai gansu ba sa yi, sai za su fita unguwa suke wannan kwalliyar. Suna na waje kwalliyar. Yaushe za ka samu mawadda da rahama? Yaushe za ka samu rahama wajen matarka tana na waje kwalliya? Sannan su kula da ayyukansu gare ka. Yace faf'al anta biha mithla. Yace kana so ta yi maka, kai ma kai mata. Kama qala ta'ala, kamar ake walahunna mithlu alladhi alayhin bil ma'ruf. Su ma suna da abin da ya wajaba kan ku yi, su ma ya wajaba su yi muku. Walahunna mithlu alladhi alayhin bil ma'ruf. Abin nan da za a yi musu, miji zai musu ya faranta masa rai ta ji daɗi, su ma ya wajaba dole su yi sun muku. Kar ta zo tana warin baki, kar ta zo watan ta 2, wata 3 ba ta aske gashin mara da gashin hammata ba. Gashi dugu zaza, an daɗe ba a kitso ba. Kana son ƙunshi, ta dinga ma ƙunshi. Tafiyar ta bata iya tafiyar da kake so ba, koya mata tafiyar. Yace ga yadda ake tafiya ke, haka nake so ki dinga yi. In ka fita ka tafiya ta normal, in ka dawo ta tarkwada inda kake so, ba laifi ba ne, haka kake so. Hausa yake cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yake mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin mutum a cikin mu shine mutumin da yafi kula da iyalansa. Mutum mafi alkhairi kenan. Ba kula da kaina ba, ba kula da wasu ba, bishe giginya a shuka kike ba da inuwa a wajen iyalansa. Ko ba aka mutum ya sato ya ba su ba, da ba su halal. Yace ana khairukum li ahli, sallallahu alaihi wasallam. Yace da kuna fi ku alkhairi wajen kyautatawa iyalaina, sallallahu alaihi wasallam. Qawlu faɗin sa fa in karihtumuhunna, idan kuka tsane su, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fi khairan kathira. Wanda normal ne, ɗabi'a ce ɗan adam, kai ko abokinka zaka ji bai maka ba, da ya maka amma bai maka ba. To haka mata take, haka ma mata ta ga mijinta, miji da ya mata nake zuwa zance, amma da suka yi auren su ga ashe ka na kuskure, babban kuskure. To da shi yasa ake so mutum ya yi bincike, ya gwada. Auren farkon nan ana shirme, ya je wani ke shirmen shirin mati, ya auro matar da bata dace da shi ba. Wallahi, kuma ba dama da mutunci aka iyaye mutunci su ma mutunci. Ko shi zaka sake ta. Mutum ya dinga inda shi gida kaga yana tsaki, a dole zai shiga gidan, dole sai ya shiga. Me ya zafi? To ta yi idan kuka tsani wani abu daga cikin halayyarsu, to wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kuka yi haƙuri, ai sabartum fa sabartum, kuka yi haƙuri, Allah sai ya masa alkhairi. Mutum baya zama cikakke ga baki ɗaya. Wannan aya tana nuna mana cewa anna ilmal insani qasir, Cewa ilimin ɗan adam ƙurarre ne, gajere ne. Duk abin da ka sani na rayuwa na ɗan adam bai san haƙiƙa ba. Faqad yara alkhaira fi amrin min al-umur. Mutum zai gani alkhairi a cikin abubuwa da yawa, amma bai sani ba kad hamala hadha al-amra kull shururi wa huwa la yadri. Abin sai ga alkhairi ne, a cikin duk sharri ne bai sani, ko kuma ya ganci duk sharri ne, sai an zauna mu, ah, ashe haka take. Ana ban ina ki ina gudu, sai da manya suke faɗa suka zaunar da ni, ya ce za ka bai da mu sakarkaru, za ka bai da mu ƙananan mutane, mun je mun nemo ku aure ka fasa. Ashe da an cuci kaina. Sai da ya aure ta gane ashe mutum ne arzikin ce, wacce wanda take jan hankalinsa ita ce shirman. Lallai hankalin ɗan adam gajere ne, ƙurarre ne. Haka su ma matan za su gani akan namiji. Wani ya zo gashin dai tsaka-tsaki, ta kishi, ta fi son mai mota, ta fi son mai yawo da kum, mai tokin, ana buɗe motar sai warin taba, mai so askirim da chocolate. Bata sani ba kan ya so mata, ya so mata nawa, ya so mutane nawa, 20. Shi ko wanda ake zo a sanya dasa shikenan, sanya da gare shi baya da mota. Subhanallah, ai ba mutum ba ne. To za mu ga irin wannan abubuwa, akwai ayan da suke kama da irin wannan aya. Fa asa an takrahu shay'an waji Allah fi khairan kathira. Ta ku ga abun kamar sharri ne, sai zama alkhairi. Ba is basa ta ga abun alkhairi ne, ashe ko sharri ne. Allah yake faɗa game da yaƙi: kutiba alaikum qitalu wa kurhun lakum. Allah ya wajabta muku farillar yaƙi, lallai yaƙi wajibi ne, wa huwa kurhun lakum, ba kwa so. Mutum kada ya kira yaƙi, kada kira tarzoma, amma idan yaƙi ya zama wajibi gare ka, to lallai ka shiga ka kare kanka, kare mutuncin addinin ka, kare danginka da iyalanka da kanka, ya zama wajibi. Allah ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kai abin nan da ba kwa so na yaƙin nan, ka shiga yaƙi a fille maka hannu, a fille maka kafa, ka mutu ka bar iyalanka, wani ya aure ta, ƴaƴanka sun zama rayu, bakin ciki, damuwa, baya so. Yace ta ya zama wa khairul lakum, sai muku alkhairi. Mutum ya shiga yaƙi a kashe shi ya shahada, ya zauna a duniya ya mutu da kyar. Kalmar shahada ma ta far kalmar shahada yana kasa faɗa, amma shahada ko yayi dan Allah, sai Allah ya sa mala'iku tuni mallam su buɗe masa hanya ga gidansa aljanna. Tuni ashhadu an la ilaha illallah. To shi zaka bata lokaci a duniya ma, mala'iku sun buɗe maka hanyar shiga aljanna, ka bata lokaci a duniya, mutum ya shiga wuta. Wani way aljanna kawai, Allah kai mu aljanna. Wa asa an tuhibbu shay'an, ta ku so wani abu na rayuwar duniya, a gwara na zo na rayu ne, aure na aure a gidan wani da wani, na gina gida a unguwa kaza, na hau mota kaza ne kaza. Tace wa huwa sharrun lakum, ta wannan bala'i ne, sharri ne, musiba ce. Ko duk rayuwar mu haka yake, sai mu ga alheri ne ashe sharri ne. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Bari mu ba mu sani ba, Allah ne yake sani. Irin wannan aya ta zo a cikin kisar ifk, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Wannan kisa ta abu tsakanin Nana Aisha da wasu mutane da suke munafunci, suka yi mata sharri. To Allah yake ba da amsa, la tahsabuhu sharran, kar ku ɗauka wannan abin sharri ne gare ku, bal huwa khair, alkhairi ne gare ku. Saboda ka san da wa kake zama, waye masoyinka. Duk mutumin da zai kalli matarka ya liƙa mata sharri, ba masoyinka ba ne, ba masoyinka ba ne. Kuma an gaya mana dokoki da zaka hulɗa da abubuwa da mutane, yadda matarka za ta hulɗa idan ita kaɗai ce, yadda wanda ya hulɗa da matar wani idan ba muharramanta ba ne, duk shari'a ta nuna mana. Sallam yake cewa la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha. Kada mutum ya sulabe, ya ture, ya hankide mumini, ya hankide mumina. Kada mai aure miji ya hankide matarsa, ya sake ta, ya wulaƙanta ta. Kada yi, saboda idan ya tsani wani halin nata, sai kuma wani halin ya burge shi. Ba ta da a ce matan nan duk sharri ce. Wani misa ba ka santa? Wallahi ba ta iya dafa shayi ba. To shayi akwai musu a gidan? Ba ta iya dafa shayi ba. Wani ce ba ta iya soya kwai ba. Amma akwai abin da ta iya. Ta iya tuka tuwo, ta iya mai kuka, mai kuka ji ta zakwai kunnen kai na yaji magi da abubuwa. Akwai abin ta iya, ta iya gyaran ɗaki, ta iya kwalliya. Wani mutum matansa guda huɗu, ko ce daban-daban. Aka ce kai ko ya ka auro matan nan? Yace waccan ta iya kwalliya, dan kwalliya ta na auro ta. Wannan ta iya abinci, dan abinci ta na auro ta. Wannan ta iya tafiya, shi tafiya ta yake so kawai. Kaga namiji, namiji kenan.
To haka fankihu ma taba lakum, ma taba ma'ana abinda ka so yayi maka daɗi, yayi maka ɗanɗano, kana so Allah baka da ka auri mata huɗu irin wannan. Kamar da na faɗa farkon karatun nan, wasu malamai suke cewa yana ga cikin wato rashin hankalin namiji ya auri mata duk iri da duk tika-tika guda huɗu, ko duk sirara guda huɗu, ko duk dogaye guda huɗu, ko duk farare guda huɗu, ko duk baƙaƙe guda huɗu. Shi wannan bai samu ta ba, bai more wannan aya ba. Fankihu ma taba lakum. Ko yake muna duma ta mu daidai, ku haƙuri muna maku labarin. An sallama yake cewa innaman nasu ka ibli mi'a la takatu tajid fiha rahila. Yace mutane in ka gansu kamar raƙumai ne guda 100, kana so ka samu raƙumin da zaka hau sai ka kasa samu, ba sai ka kasa tantancewa. To raƙumin da Balarabe yake gyara shi a na hawa daban yake, sai an gwada shi, an masa training, an ga ya dace, sannan ya zama shine na hawa. To amma kawai ka ga raƙuma guda 100 ka zaɓo raƙumin ɗaya da zaka hau, akwai wahala. To haka mutane su. Kana so ka yi aure da addu'a, ba wayanka ba, ka ba Allah zaɓi. In ba ka sai ka zaɓo tumun dare, kuma ba yadda zaka. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi hadisi mai lamba 6498, Imam Muslim hadisi mai lamba 547, hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce an samu namijin da ya tattaro siffofi na alkhairi ga namiji gaba ɗaya, kamar da ba za a samu mace ta haɗa siffofi na alkhairai gaba ɗaya ba. Misali a ce wannan namijin innahu rajul, wannan namiji ne. Ka san idan aka ce maka wannan namiji ne, to namijin namiji ne. Amma akwai wanda zai ce aka ce namiji ne wannan, a wannan ba namiji ba ne. Ce ai wannan namiji ya zol rajal, in ji Laraba rajal, wannan namiji ne. Sannan ka same shi mai mara tsoro, ka same shi miqdam, inda ake gudu shi ne yake tafiya. Kaga mutane sun gudu, kura ta zo ko da masa barayi sun zo, shi ko can yake tafiya, bai da tsoro, jarumi. Karim, mai kirki. Sahi, mai bayar da abubuwa. Ka san akwai mai kirki daban ya maka yaƙi, akwai wanda zai zo ya baka, masha Allah. Alim, masani ga ilimi. Muhsin, mai kyautayi. Mutasaddiq, yana sadaka. Khazimul ghaib, mai danne fushi, kai masa kai masa ya danne fushinsa. Allah ka ba mu irin wannan. Afin anin nas, mai yawan yafe mutane. Ka san danne fushi daban, kuma yafiya ga mutane daban. Sabur, mai yawan haƙuri, yana kiyamul layl, yana azumtar yinin shi, kiyamul layl ko yini ya azumi. Mutum mai ibada kenan. Ya haddace Qur'ani, mai wa'azi, mai huduba, kwararre, yana sada zumunci, yana kyautata iyayensa da makamantan yawan sifofi. A samu namiji da ya haɗa wannan, ana sa matar da ta ce ita ba ta yi aure ba, sai a samu namiji irin wannan. Ko a samu mace ita ma da irin wannan sifofin, ta haddace Alkur'ani, ba ta hira, ba ta zuwa, ba ta gantali, ba ta kula mazaje, kyakkyawa ƙarshe, ‘yan nasaba, ‘yan dangi, gidan kuɗi. In ka yi aure a gidan za a baka shago da gida kyauta da mota da take da umara da aikin haji, da a cika maka na sunan kayan da ake kawo na aure.
Gara.
Gara. Wani so za a cika maka da shi ko sto da kayan abinci, zaka shekara 10 kana cin abincin da bai kare ba. To duk ne aka samu wannan sabon me mutunta iyayenka, in ta zube a gaban iyayenka kamar iyayenta, kuma har zuci har zuci kullum tana tsaye a kanka, me kake so? Kamar irin nurses ɗin na ƙasar Turawa, mutum bai da lafiya, an zo ana duba lafiyarsa, kai baka sani ba. Mutum rai a hannun Allah, ana duba lafiyarsa. Mu suna tsantsan a makake ka mutu ma. Masu tsoron Allah kaɗan ne, ba taɓa su nake so ne ba, amma akwai wanda wallahi in kana duba ka kaɗan ne. Kamar nasu a kanka, matarka ba ta yi bacci sai ka yi bacci, kan ka tashi ta tashi. Abin da kake buƙata don in haɗa maka, kana fitowa irin gidan na mai tiles, ga takalmin da aka zira ban ɗaki, ta haɗa maka abin da aka kukura bakinka da shi, ga ruwan alwala ta ajiye, a'a, ruwan zafi mai ɗumi an kai maka, ga tawul ɗinka, ta fito maka da kayan. Ni wallahi wannan kayan nake so ka sa, ka fi kyau. Har taɓa ganin mata suna shishigi akan kayanka? In ta yi ɗaya, biyu, uku ta daina, to ka ce irin ta kake so duk da wannan halayen.
In ta je wajen inna surukarta ta kai mata wani turare mai ƙanshi. Yaushe za a samu wannan matar? To ashe tunda ba za a samu irin wannan sifofin gabaki ɗaya ba, akwai yadda ya kamata a yi. Idan ya kasance ba a samun maza da irin wannan sifofin gabaki ɗaya, mata ma da Allah ya su daga jil'il a'waj, wannan kashin da yake komadadde a lankwashe, su ne min babi aula ba za a same su da wannan sifofin ba. Ashe me ake nufi? Namiji ya kamata ya haƙuri a kanta, tunda kai da ake gani mai ƙarfin zaka iya, ba a same ka da wannan sifofin gabaki ɗaya ba, ka gaza, ka kasa. To su min babi aula a ce mace da ba ta iya wannan halin ba. Suke cewa kaga mace dama a karkace take, taimaka ɗabi'a karkatacciya, wannan shine alama cewa mace ce ta haƙiƙa. Ai ka auren mace ba taimaka hali karkatacce ba, ba mace bace. Mace ta haƙiƙa taimaka hali karkatacce, halinka ya sama, kanka ya sama, ka ji kamar zai buga ya dawo. Ka yi dama ta yago, ka yi sama ta yi ƙasa, ka yi aljanna ta yi wuta. Subhanallah. An sallam yake cewa a wani hadisi, fadariha ta'ish biha, fadariha ta'ish biha, kai mata mudara, kai mata hikima, ka bita. Shine kai mata dan kalmomi da dada, kadan bita ta ce babana zai yi kaza, Allah sarki, haka ne, haka ne, haka ne. Ta zuba ƙarya, ka bita a haka. Ta'ish biha, zai ka rabe ita. Sai maka shirme, ka bita a haka. Kar ce ke kin fiye ƙarya, ki da makariciya ce, sai ta ji ba daɗi. Ya kike shirme? Kai haka kin fiye shirme. Mata ba sa son haka, a tona masa asiri, aji gare su, aji. Abdullah muke cewa in istamtamta biha istamta'ta biha wa biha iwaj. In har mutum ya zo ya kusanci matarsa ya biya bukatarsa, ka sani fa ka kusanci matarka ka biya buƙata tare da ita, matar take karkatacciya, bauɗaɗɗiya, ba ta taɓa zama daidai. Ka ga ka ɗora hukunci a kanta sai ta yi maka daidai, bai taso ba. Sai kaga an zauna 20. Akwai mutanen da na ga suna anniversary ɗin shekarar su 40 da auren su, matan ko ƙofar gida ba taɓa zuwa da niyyar yaji. Ƴan boko ne, kuma an fi samun wannan ƴan boko. Shine abin da ke burge ni da ƴan boko. Duk ba sa burge ni abubuwan nasu, amma a nan riƙe mace ɗaya shekara 40, 50 suna burge ni ƴan boko. Sai ka gan shi a yare taya ya zo ya zauna a wata kujera mai haka ɗin nan, ya da kujera ya karanta, ita na ciki da yara, shi na bakin titi. Shekara 40, 50 da mace ɗaya, ba yaji, ba tonin silili, ba da san kansu. Amma wani ko malamin islamiyya da son aure sai ga ya tara huɗu, kuma kafin hudun wasu hudun sun fita. Ko na alhaji ɗan kasuwa ya aje huɗu, wasu hudun sun aje, ya sake kawo su, duk sai ya sake su sai huɗu, kuma na shirin ya sake kawo su saboda akwai kuɗin. To sai ga shi bai ji daɗin su ba, su ba su daɗin su ba, da mutumin da yi tafi tun safe 7, 7 to 7, wannan babu rayuwa 7 to 7. Allah ce waje Allah bainakum mawaddatan wa rahma. Babu mawadda ne, mawadda shine tausayi irin na uwa da bayarwa da sacrifice, sai da rai akan mai gida, ki sai da ranki akan mai gidanki, ka sai da ranka akan matarka. Nan daga an ji ƙarar miciji, miciji gabata ta ɗafe mijin, ta ɗafe mijin, ko ta fita ta bar shi a wajen. To amma ya kasance tana ƙoƙarin kare mijin, shi kuma yana ƙoƙarin kare ta. Wannan sai ga an zauna cikin mawadda da rahma, an samu aure mai kyau. Tayyib, lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allah, ko za mu ɗora akan aya ta gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka haɗa mu cikin daidan da ladan. Abinda muka kuskure, Allah ka ba mu gafara, ka kai mu zunuban mu. Allah gidajen mu na alwatayya ka sanya masa mawadda da rahma, ka sanya masa albarka, ɗaya muka musu tarbiyya ta addinin musulunci. Duk gidan da ke akwai rikici, akwai hautsini, a tsorace ke shiga, cikin farin ciki ke fitowa, Allah ka canza masa ɗabi'a gidansa, ka sanya nutsuwa a cikin zukatan iyalan. Shi ma Allah ka bashi saiti, ka saita shi zuwa ga hadiya da shirya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam da ya kafa wannan guri, ya assasa shi, Allah ka bashi albarka, ƙara masa alkhairi, ka wasa a kabarinsa cikin alkhairi. Allah ka sa mu shi fil illiyin, da matarsa wacce ta kare shi, ta kare da'awarsa, ta kare duk nishaɗin da yake yi. Allah ka haɗa su da mu da su gaba ki da cikin aljanna. Allah ƙara mana alkhairi, Allah zurma ka musu alkhairi, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika da kalmar shahada. Wannan wata mai albarka, Allah kar ka sa mu nadama a cikin sa, kar ka sa mu hasara a cikin sa, ka sa daga cikin watannin da za mu dinga alfahari idan mun shiga aljanna. Ai watan azumi kaza da shi muka shiga wannan.
Watan azumi kaza da shi muka shigo nan, watan azumi kaza da shi muka shigo nan. Allah ka amsa mana. Assalamu alaikum.